Wannan abun alheri da ya samu jarumar Kannywood Nafisa Abdullahi ba kowa bane sanadi illa Ali Nuhu. Abin da ya sa kuma ka ce sanadi, shi Allah yana iya yi wa mutum abu amma akwai sila. Ita jaruma Nafisa Abdullahi a 'yan shekarun baya an fara daina yayinta, inda har ta janye jikinta daga masana'antar. Sai lokaci ɗaya aka samu hotuna ya ɓulla cewa ta je Dubai shaƙatawa, aka yi ta surutai. To bayan dawowarta daga Dubai da wani kamfani suka yi wa Ali Nuhu magana cewa suna neman ma'aikaciya wacce za ta zama ambasada ɗinsu, sai Ali Nuhu ya caraf ya ɗauko Nafisa Abdullahi ya kai ta, inda aka ta taya ta murna ana jinjina wa Ali Nuhu cewa wannan abin da ya mata ba wanda zai iya yi a Kannywood sai dai shi, domin ba alaƙa ta jini, alaƙa ce ta masana'anta ta haɗa su. Amma abin alheri ya zo, bai tsaya lalubowa ko sai wani ko sai wance ba, amma ya ɗauko ta ya kawo ta. To wannan kamfanin da ta fara musu aiki, daga nan sai ya zama na harkar talla ta karɓi Nafisa Abdullahi, inda take ta samun tallaka, inda a satin nan ma wani kamfanin sun kare mata ambasada. To sai ya zama na albashinta na wannan kamfani na ma'aikatar da Ali Nuhu ya samun mata albashi ne mai kauri. To kuma Allah ya sa mata albarka, shine har ta tattala yanzu ta samu ita ma ta yana ta kamfanin. Da a ce manyan masana'antar Kannywood da ɓangarori namu na Hausawa ana yin irin wannan abin, a samo wa mutum wani gwaggwaɓan guri ko ya yake da zai tsaya ya dinga yin aiki, to da mun rage fama da raɗaɗin talauci da ake cewa ana da shi a arewacin Najeriya. Da haka muna taya Nafisa Abdullahi murna, shi ma Ali Nuhu Allah saka masa da alheri bisa abin da ya.